To jama'a, ku sa Dubai cikin ƙasashen da za a shafe a doron ƙasa. Wato yanzu ku fara lissafa ƙasar Dubai cikin tsofaffin ƙasashen da aka yi a tarihi a da can baya. Saboda Dubai ta ɗauko hanyar rugujewa, ta ɗauko hanyar da za a shafe ta a maida
To fa, ana wata ga wata. Wato kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoton, 'yan uwa, cewar shugaban ƙasar Dubai yana so ya janyo ma kanshi jan gwangwama, inda yake ƙoƙarin shigar ma Amerikan faɗa, wato tsadin yaƙin da ke faruwa tsakaninta da Iran.
Ya bayyana ma duniya cewa wai Dubai za ta shiga yaƙin da ake yi da Iran a halin yanzu. Sannan kuma ta tabbatar da cewa
A daidai gabar da yake ikirarin cewar zai goyi bayan Amerikan wajen shigowar rundunar sojojin Amerikan zuwa Iran, duba da kasantuwar suna makota ta Middle East. Wannan ikirari bai mu ji daɗin shi ba, duba da cewar ƙasar musulmi da musulmai, amma kuma ya zamana cewar an goya wa kafiri baya. Wannan abin kunya ne matuƙa. Inda ya yi ikirarin cewar zai ba su tallafi bayan ba su damar shigowa ta cikin ƙasarsa, har da kuma tallafi da zai ba su na wasu daga cikin sojoji waɗanda za su taya su yaƙar Iran. Subhanallahi. Wannan abu bai yi daɗi ba. Wannan abu bai yi daɗi ba. Duba da cewar dai kowa ya san irin shirin da Iran ta riga ta yi akan wannan yaƙi. Kasantuwar hakan zai zama sanadiyar da in bai yi wasa ba za a maida Iran, za a maida Dubai wata ƙasa makamanciyar irin su Gaza ko kuma halin da Isra'ilan take ciki. Domin kowa ya san cewar shafa Dubai a wajen Iran ba wani abin mamaki ba ne. Amma dai mu fatan da za mu yi, ya janye wannan kalaman nashi da wannan ƙudurin nashi. Mummunan labarin ma da ke ciki shine inda yake jaddada goyon bayan shi ga shugaban ƙasan Amerika, har ya ƙara da ikirarin cewar za su ƙulla wata cinikayya da shugaban ƙasan Amerikan ɗin akan zai ba shi tallafin dala tiriliyan 1 da biliyan 400. Hasbunallahu. Wannan yana nufin zai ba shi tallafi na makamai da zai saya isasshun makamai domin yaƙar Iran. Kowa ya san wannan ba ƙaramin ci baya ba ne ga al'ummar musulmi, inda ya kamata a ce ka goyi bayan ɗan uwanka musulmi, sai ka goyi bayan wani kafiri, ko da a ce akwai wani bambancin fahimta na aƙida na addini, bai kamata a zamanto an yi haka ba. Ko kalmar la ilaha illallah kaɗai ta isa ta haɗa ku, saboda ta ba ƙaramar kalma ba ce wanda take inganta tsakanin musulmi. Wato ka ɗauki musulmi ɗan uwanka musulmi ne wajen furta kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wato a gaskiya ba a ji daɗin wannan labari ba. Za dai ku kalli labarin yadda ya kasance. Baya da haka, gidan jaridu da dama sun kasa kunne suna sauraron martanin da Iran za ta yi akan wannan ikirari da shugaban ƙasar Dubai ya yi. Biyo bayan ire-iren kai har-haren da ake yi ma Isra'ila da kuma wasu daga cikin dakaran Amerika. Idan ba ku manta ba, ko a jiya jiya mun ruwaito irin shirin da Iran ta yi domin tunkarar sojojin Amerikan da za su fara salon yaƙi ta ƙasa. To a wannan salon yaƙi ta ƙasan da za su fara ne za su shigo da dakarunsu daga Amerikan zuwa Iran, za su shigo ta ita ƙasar Dubai. Shine shi kuma wannan yake ikirarin cewa zai ba su goyon baya. To za mu ji martanin da shi kanshi shugaban ƙasar Iran zai fitar zuwa wani lokaci kaɗan akan wannan batu. Baya da haka, ga labarin. Kada ku manta ku ci gaba da mana like da subscribe da kuma sharing.
To jama'a, ku sa Dubai cikin ƙasashen da za a shafe a doron ƙasa. Wato yanzu ku fara lissafa ƙasar Dubai cikin tsofaffin ƙasashen da aka yi a tarihi a da can baya. Saboda Dubai ta ɗauko hanyar rugujewa, ta ɗauko hanyar da za a shafe ta a maida ita kufai, a maida ita flat a doron ƙasa kawai ba a taɓa yi ba. Wato ambasadan ƙasar Dubai ya bayyana ma duniya cewa wai Dubai za ta shiga yaƙin da ake yi da Iran a halin yanzu. Sannan kuma ta tabbatar da cewa suna roƙon Allah kada ma ya sa a daidaita tsakanin Amerika da Iran. Wai idan sojojin Amerika za su shigo ta ƙasa zuwa ƙasar Iran, za su ba su dama su shigo ta ƙasar su, sannan kuma Dubai za ta ba da sojoji domin a shiga da su cikin ƙasar, wato Jamhuriyar Musulunci ta Iran, a kai hari. Wannan dai shine sabon labarin da ake ta yadawa a halin yanzu. Kuma wannan jarida jarida ce mai muhimmanci, jarida ce mai gaskiya. Jaridar Marathon ta rubuto cewa wato wani jakada na ƙasar Dubai Wanda aka ce mai Yusuf Al-Otaiba ya tabbatar mata da cewa wai ƙasar Dubai za ta taimaka ma ƙasar Amerika domin kai ma Iran hari, sannan kuma za ta buɗe ƙofa ta boda domin a shigo ƙasar, sannan kuma za ta tabbatar da cewa ta ba da duk wata gudunmuwa domin a yaƙi ƙasar Iran. Kamar yadda kuka sani dai, dama dai ana zargin ƙasashen da suke makotaka da Jamhuriyar Musulunci ta Iran da taimaka ma ƙasar Amurka da bayanan sirri da kuma agaji na wasu intelligence. To a halin yanzu ɓoye-ɓoye ya ƙare, saboda ita ƙasar Iran ta fatattake su, ta kai musu hare-hare a wancan lokaci. Yanzu ƙasashe da dama sun ce sun yi wato nadama taimaka ma ƙasar Amerika, wanda a jiya ma ƙasar Qatar ta ce ta walwala rikicin da ke tsakaninta da ƙasar Iran na harin da ta kai, tun da dai ba dukiyar ta kai ma hari ba, a'a, sansanin sojojin ƙasar Amerika ne da yake Qatar aka kai ma hari. To saboda haka shi yasa ba za ta damu ba, ta yahe harin da wato Amerika ta kai cikin ƙasarta. To amma a daidai wannan lokacin, bayan an daidaita tsakanin Qatar da ƙasar Iran, ita kuma ƙasar Dubai take so ta jefa kanta cikin wani bala'i wanda ba za ta iya fita ba. Wato za ta taimaka ma sojojin ƙasar Amerika domin su shiga Iran. Sannan ta ce a shirye take da ta rattafa hannu akan wata yarjejeniyar ta kuɗi sama da dala Amurka tiriliyan 1 da biliyan 400 domin a ɗaukaka wato alaƙa, dangantaka ta tattalin arziki tsakanin wato ƙasar Dubai da ƙasar Amerika. Ta tabbatar da cewa wannan dangantaka ko kuma wannan business ɗin da za a yi zai taimaka ma ƙasar Amerika domin ƙara mallakan makamai, saboda ta samu kuɗaɗen shiga. Jama'a, dala tiriliyan 1 da biliyan 400 ba ƙananan kuɗi ba ne, wanda za su iya riƙe ƙasashe, wasu ƙasashen duniya da dama a halin yanzu. Su ne ƙasar Dubai za ta taimaka ma ƙasar Amerika da su yayin da za a yi wannan kasuwanci. Wannan shi yake tabbatar da cewa idan ƙasar Iran ta waiwaye ƙasar Dubai, Dubai ba za ta ji da daɗi ba. Sannan kuma Dubai za ta iya zama fukai. Za a iya cewa Dubai tana gaba da kasancewa ta ƙasa mai cin gashin kanta a halin yanzu, sannan tana so ta jawo ma kanta abun da na sani, wanda hatta jikokin wa'innan shugabannin ƙasar na Dubai ba za su yafe musu ba a irin halin da ƙasar Iran za ta sa su a halin yanzu. Ba sai an gaya muku cewa ƙasar Iran ta shirya ɗaukar mummunan mataki akan duk wanda zai iya taimakawa a yaƙe ta ba a halin yanzu. To Dubai ta ce za ta ba da dama a shiga. Dubai ta ce za ta tura sojoji su shiga tare da sojojin Amerika. Sannan Dubai ta ce za ta ƙulla wata cinikayya ta dala tiriliyan 1 da biliyan 400 da ƙasar Amerika. Saboda haka kenan yaƙi tsakanin ƙasar Dubai da ƙasar Jamhuriyar Musulunci Iran ya zama wajibi, wato dole ne Iran ta koya ma wannan ƙasar ta Dubai hankali a halin yanzu. To amma ku a ganin ku, abu ne mai sauƙi su iya kutsawa domin wargaza tsari da kuma taswira ta Jamhuriyar Musulunci ta Iran? Da za a tambaye ku shawara, wane irin hukunci ya kamata a ce Jamhuriyar Musulunci ta zartar ma ƙasar United Arab Emirates, wato Dubai, sanadiyar wannan zunubi da take shirin aikatawa a halin yanzu? Ni da suna na Jotek, mai kawo muku rahoto kai tsaye da Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Allah ya sa mu dace, na gode.
Tofa da zafi-zafinta yanzu nan, mai magana da yawun rundunar sojin ƙasar Iran yake cewa ƙasashen Gulf su gaggauta korar sojojin ƙasar Amerika daga sansaninsu, inda yake ƙara gargaɗi akan cewa za su kai hare-hare in dai hakan bata faru ba, inda ya ƙara da cewa kasancewar sojojin Amerika a ƙasashen Gulf, wato ƙasashen Larabawa, na ƙara sa yankin a cikin hatsari, kuma kai tsaye idan ba a kore su ba, ƙasar Iran za ta kai hari. Wannan gargaɗi ne da jan kunne. Wannan shine a taƙaice. Allah ya sa mu dace.
Wai kuna nufin ƙasar America ta ce za ta yi abu kuma ta dakata? Ai ko da ce za ta dakata, yadda Jamhuriyar Musulunci ta san su, ita ba za ta dakata ba. To jama'a fa, yanzu ne za a fara faɗa. Wallahi da duk wasan yara aka yi. Yanzu ne za a yi asalin mutuwar, yanzu ne za a yi asalin yaƙin, yanzu ne za a yi asalin masifar. Sai dai bi ta addu'a, Ubangiji Allah ya ba Jamhuriyar Musulunci nasara. Jama'a, sojojin American ƙwaya 8,000 ne aka fara turo su bakin bododi na bakin bododin Jamhuriyar Musulunci da kuma da sauran bododin su. A yanzu haka ƙwaya 8,000 sun fara sauka. A yanzu haka magana nake muku, boda ta farko shine tsakanin Iraki da Jamhuriyar Musulunci, ana nan ana sauke sojoji ƙwaya 3,000. Tsakanin Azerbaijan da Jamhuriyar Musulunci, ana nan ana sauke sojoji ƙwaya 4,000. Tsakanin Pakistan da Jamhuriyar Musulunci, ana nan ana sauke sojoji ƙwaya 5,000. Tsakanin bododin nan dai gabaki da an raba su, an ce ƙwaya 8,000 ne za su fara tafiya, daga baya kuma a fara tura sojoji 100,000 aka ware wanda za su yi wannan yaƙin. Jamhuriyar Musulunci ta ce ta share shekara 40 tana jiran wannan ranar.